Kaga kamar yadda ka gani, Bello Aliyu Acha, wannan abun ya shekara wajen 40 ana yi tun lokacin uba ne, kuma gashi Allah ya sa a taimaka a yi. Wannan shine abin zan ce ga jami'an mu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Jajibirin Sallah ƙarama ta shekarar 1445 wadda ta yi daidai da 2024 miladiya. Kamar kowace shekara, rukunin masu buƙata ta musamman wadda ya haɗa da kutare, makafi, kurame, guragu da dai sauransu sun amfana da bajininsa da ya saba bayarwa duk shekara. Sarkin Yaƙin Gusau kuma mai taimakawa gwamna ɓangaren masarautu, Honorable Alhaji Bello Aliyu Acha. Ga dai yadda tattaunawar ta kasance da rukunin sarakuna masu buƙata ta musamman ta jihar Zamfara.
Kai tsaye dai muna nan fadan mai martaba sarkin kutaren jihar Zamfara, Alhaji Shehu S Fada, inda suke gudanar da shagulgula na jajibir. Idan za ka iya dibo, za ka ga nama nan da sauran jama'a. A bari dai mu bakku da shi don mu ji. Malam Shehu, ya wannan sallah take gare ku?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mu wannan sallah muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana kaiwa wannan rayuwa rana ta jajibirin wannan sallah ta Idil Fitr. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wadata mu da sauran shekaru da sauransu. A wannan hidima hidima ce wadda yau mu a bakin mu ma kusa ga kunnuwa yake saboda murna da jin daɗi da annashuwa. Me yasa muka ce haka? Saboda wani bawan Allah mai jin tsoron Allah, mai taimakawa zuwa gare mu, mai jin kukanmu, a ya taimaka mana. Dama ya saba yi fiye da shekara 5 da suka gabata ko 10, wanda kuma ya gaji wannan abun ne ga mahaifinsa. Shi ma mahaifinsa ya haifi shekara 40, duk sallah sai ya aiko muna da sa wanda za mu rarraba domin kada mu ga wani nama wani gida ba gidajenmu ba.
Ka ce wani bawan Allah, wane ne wannan?
Wannan bawan Allah shine sarkin yaƙin Gusau, Alhaji Bello Acha. To Alhaji Aliyu Acha ya shekara tafi 40 yana mana wannan baiwa. Bayan ya mutu, bayan Allah ya karɓi abin shi, wallahi shekara guda wannan yaro bai taɓa ɗage mana ba, sai ya ba mu. Tun ga wannan lokacin har zuwa yau, wannan tallafi da ake uban shi ke mana ya riƙe shi gangangan. Yau dai ka kowa ya san halin da ake ciki, al'amurra na rayuwa sun cakuɗe, amma cikin iyawa Allah wannan bawan Allah ya aiko mana da wannan sa domin yadda suka saba cewa kada mu gani gidan wani ko kada mu ji ƙanshi gidan wani ba gidajenmu ba. Saboda haka duk wanda an musaki a cikin garin Gusau, da makaho da kurma da gurgu da kuturu, wallahi babu wanda bai samun wannan abun a duk shekara kuma. Saboda haka muna kira ga sauran masu kuɗi na wannan gari da kuma waɗanda za su ji mu kuma su kalle mu cewa don Allah su taimaka su kashe mahaukacin kare. Me haka shine su ma su sanya nasu gudunmawa domin waɗannan bayan Allah masu ɗan ƙaramin ƙarfi, ko in ce ma marasa ƙarfi, su ma yadda kowa ya dama ya ji ƙanshi gida nai, su ma su ji ƙanshi gidajensu. Muna roƙon Allah ya yalwata mana irin su, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan bawa nashi. In kasuwanci ne gare shi, Ubangiji Allah ka ɗaukaka kasuwancin. Idan kasuwanci ne gare shi, Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Idan ɗan siyasa ne, Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka shi, ka ba shi muƙamin da bai zata ba, bai tsammata ba. Ita kuma gwamnati muna ƙara kira gare ta, don Allah, don girman Allah, ta riƙe mu yadda ta saba riƙo mu, don ta saba. Domin an yi wani abun ban mamaki a cikin jihar Zamfara a cikin wannan azumi, kai tsaye mai girma gwamna, ko in ce mai daraja gwamna Dr. Lawal Dare da Dauda Lawal Dare, ya ce bai buɗe baki da kowa ba, bai buɗe baki da kowa ba a yau sai da musakai 'yan uwa ne. Kuma haka aka yi, ga kuturu, ga makaho, ga kurma, ga gurgu, ga zabaya da dai sauransu.
Amma muka haɗu wuri ɗaya, gidan gwamnati, ga mu ga gwamnati, tare muka buɗe baki da shi, tare muka yi liyafar nan ta buɗe baki, tare muka watse. Muna godiya ga wannan karimci da ya nuna mana, cewa lalle ya nuna mana cewa shi ma inuwa ne, ba ki kyamar kowa. Allah ya ƙara ɗaukaka shi da ya ɗaukaka mu, ya karrama shi da ya karrama mu. Muna roƙo ga sauran 'yan siyasa, don Allah su shigo, kada su ce su bar gwamnati kawai da wannan lalura. Wannan lalura ta kowa ce. Don mi? Domin idan ka taimaka ma musaki, wallahi ka taimaka ma kanka ne. Saboda me? Saboda Allah shi ya ce a taimaka ma masu wannan ɗan ƙaramin ƙarfi. Idan za ka iya lura, nan yanzu ma inda muke nan akwai sarkin makafi, shi ma ya zo rarraba. Akwai sarkin kurame, shi ma ya zo rarraba. Ga sunan ne ɗaya bayan ɗaya, ina sa ran za ku ɗan tattauna da su, ku ji irin nasu kalamai da za su fito daga bakin wannan, daga hannun akan wannan bawan Allah Bello Aliyu Acha, a sarkin yaƙin Gusau. Allah ya maimaita mana, kuma Allah shi ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara ɗaukaka dukiyarsa, ya ƙara buɗa masa hanyoyi na samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, muna mana ƙungiya. Akwai wani ba mu wannan bai taba ko Bello Anta. Bello Anta ya ba mu wannan saduwa guda, ya ba da sarkin kurabe na Tafara, ya ba da sarkin makayi, ya ba da sarkin kutare, ya ba da sarkin kuwawu, ya ba mu wannan sa guda. To ya ba mu wata ko wata kawa guda, aka ba mu ta guda muka raba, ya ba da tabako. Mutumin wannan mutumin bawa Allah, duwa Allah, duwa Allah, Allah ka ba mu wanka gwamnati da tabbaka muna, tabbaka muna. Akwai wata kuke na da gwamnati duk wata duk shekara ta ya ba mu, duk shekara ta ya ba mu. Wannan sabon gwamna, wanga sabon gwamna yana kira ba mu bai sani ba. A ko ya sani, Allah ne ya sani. Amma ka shirya da kanka, ka yi ƙoƙari ka ba mu yau. Ya Allah ya ta samu ko a ta bido a ba mu te mu raba mu te mu naman miya namu sallah. Akwai sarki kutare na Tabbara, akwai sarki na kurabu na Tabbara. Amma do Allah doki ma Allah, do Allah bi wanka gwamnati ta bo gwamna, Allah ya baka mulki ka taimaka ba mutane bukatai. Wanda nan tito, nan tito wanka mutumin bawa Allah, bawa Allah. Kuma ku taimaka mu na ka ta mu ba masu ƙarfi gare ba, ba aika gwamnati ta ka biya mu albashi ba. Ba gwamnati ta biya mu albashi ba, amma kana iyawa mu koyon bayan ka, Allah ya ba mu tama lahiya, Allah ya ba mu tama lahiya Tabbara. Ka sarkin kurabe ne wannan dan cito ya ga shi ya tsowa, amma ya ce wa Allah, wa Allah, ka yi ƙoƙari ka taimaka mu. In kana ƙoƙari Allah ya biya ka. Assalamu alaikum.
Ji wannan jajibir.
A jajibir ya kyau, alhamdulillah, Allah saka da alheri. Kuma ya yi kyau, duk da yake abubuwa sun zo ba da aka so su ba. Mu dai gare mu na ƙasassu. Don abin da an ka saba yi da ministry su ba mu nan da kuma Government House, to Allah bana ya ƙaddarto, na san ko ba faɗi da wani wani ko an kai ba a samu an kai ba. Amma dai kaga kamar yadda ka gani Bello Aliyu Acha, wannan abun ya shekara wajen 40 ana yi tun lokacin Obane. Kuma gashi Allah ya sa a taimaka a yi. Wannan shine abin zan ce ga jami'in mu, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kuma gaskiya a wurare gwamnati na ƙoƙari, amma dai mun sashen nakasassu dai mun ga ɗan abin ba kamar yadda aka saba ba ko da yaushe. To kuma wannan mun bashi da muna Allah, kuma mun san kila gaba gyara za a yi insha Allah.
To mi a fatan ka ga
A fatan na alheri, kuma tsaron da muke fata nan jihar Zamfara Allah ka ba mu shi. Allah duk wata masifa da ta faɗo mu jihar Zamfara da Najeriya ga musulmi Allah kare mu. Wannan ɗauke-ɗauke da aka yi, mu ma ya dame mu, shi ai shi ya haddasa mana irin waɗannan abubuwa. Taimakon da ake samu ana ba mu duk an kashe ga harkar tsaro, to za a yi? Kaga ba yadda za a yi. Muna Allah ba mu zama lahiya. Kuma mai daraja gwamna, Allah shi ƙara mashi ɗaukaka, Allah sa gama lahiya, Allah shi mai jagorar albarkatu ƙwarai.
Muna godiya.
Da haka ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Bello H. Sani, Bahsan TV.